Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya ƙage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya ƙage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa,
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Wa'annan 'yan iska marasa mutunci, 'yan tarzoma, ai wallahi sa'a suka ci dan bana gidan zuwa fa suka yi suka tada bala'i. Allah ya taimaka. Tsohuwan nan Baba Duduwa ta zo, muryar ta daman kin san uwa lasifika, so ɗaya ta fito ta yi kururuwa, jama'a suka taru, aka je aka karkaɗo 'yan iska, aka fito da su za su kona Baba Inna.
Cewa aka yi ba daban Baba Duduwa ta ware bolin ba, wallahi tallahi da sai unguwan nan ta babbake.
A wanda ya baki labarin nan ya faɗi gaskiya. Da sai dai fa a ji mugun labari.
To Allah ya takaita wahala.
Amin.
Allah ya kiyaye. Ni dai shawarar da zan baki, Hajiya Mero, saboda ke ce a tsaye kike na ganki a cikin dangin na naku, wallahi ki tashi a tsaye, dan wallahi wannan in suka samu guri ba ƙaramin illata ta za su yi.
Ai bala'i da masifa yanzu da su muka fara, sai an kai makura, sai an rasa mai dangwala tsakanin mu da su, wallahi. Mu buga.
Dan gaskiya wannan lokaci fa shine wanda za a halatto shedan in shigo gidan nan. Saboda ba ƙananan 'yan iska bane, na ga taki ta fetur a maran nan ta yanzu.
Ƙananan 'yan iska ne man, ai idan ni ce na je zan kona danginsu sai na zuba fetur ɗin nan na kona. Kin ga wannan tsohuwa sai na cake mata wuya da kibiya in za ta yi ihu.
Inna lillahi wa inna-
Sai na abin da zan yi amma da yake ƙananan 'yan iska ne sai suka je kuma abin ne ya haɗa mun biyu. Daman ina neman ki za mu yi magana.
To.
Kin ga kin cuci baba inna fa.
Na ne kuma?
Wannan ɗan garuwan man da kika ɗauko wa mutane.
Ke ma dai Hajiya Meru, wani irin ɗan garuwa. Bawan Allah, mutumin arziki biki gan shi ba a can a can da shi, ba kya ganin inda dandanan ruwan jikinta da jinin jikinta idawo?
A'a, ruwan kwakwalwarta ne da ke da kika ga acan acan din baki aure shi ba, da yake kin ga baki da shi sai kika zo kika nana mata shi. Me yasa baki nemo mata mai dan gwabu gwabu ba? Daman ina jin haushi.
To ai ni ba ni da buƙata. Ita ko ta nuna tana da bukatarsa.
Haka ta gaya miki?
Wallahi ita ta gaya.
Shikenan, ni ko ni zan kassara auren nan sai ki san yadda zaki da shi, zan ku saki a kunya. Haka ma kika faɗa?
Hajiya Mero, tsaya a yi wasa iya wasa, magana ta gaskiya, kar ki shiga lamarin Allah. Wannan aure lamarin Ubangiji ne, abin da zan gaya miki, wallahi tallahi wannan aure zuciyar inna kenan.
To. Shi yasa kuka haɗa kai aka ɗauke ɗan jaririn nan da ke ko za ku je ku yi kuɗi ku ka. Ai tun da na ga kin fara canja sababbin kaya hankali na ya tashi. Na ce to dillaliya wannan jariri da aka ɗauke ta san masaniya. Shekaran jiya ma na ganki da wani leshi. Ran nan ma na ganki a gidan biki kin tafi kina liƙi, ina kika samu kuɗin liƙi? Ku daman dillalai haka kuke, to wallahi za mu zuba da ke, na ma daina yi miki dariya.
Na rantse da girman Allah Hajiya Mero, ɗan business ɗina ne da nake, ni babu hannuna a cikin wannan satar jariri.
Me kuma business?
Dan harkokina da nake yi.
Au dan fitan ne kin fara jin turanci, ni zaki gaya zancen business?
Eh mana.
To.
A yau da gobe kana hulɗa da mutane ba dole ba ka dinga ɗan jin wani abu, amma wallahi babu hannuna a cikin wannan zance.
To kayan nan arowa kike?
Ba aron wa nake ba ke.
To shikenan, za ku fa nuna inda jariri yake, babu wani kashe murya da zaki, ke kanki ba son ki nake ba, yanzu kin fita daga raina.
Au ni din kuma Hajiya Mero.
Sosai. Dan jaje kika zo ma baba innan na saka miki fuska kuma a yi a fita a bani waje. An zo za a ga gidan haya inda na kama, Allah ya sa mai tiles ne, ba za a kai ni inda ake kasa ruwa a matambayi ba.
Allah gwani na Muhammad. To Allah ibada haƙuri.
Amin.
Ni ba faɗa na zo yi ba, jaje na zo miki.
Amin.
Kuma ni da ku Hajiya Mera ai mutu kwakwai rai.
A'a a'a, kin kawo talaka an aura zaki ce rai kwakwai mutu kwakwai, ke da wa?
To in ke dai kina nan kina haukan banzan ki, ita ta san abin da take ji ga talaka. Ni kin ga Allah ba mu alheri.
To tsaya, wannan jakan ma ko miye a cikin uku.
Hajiya, ba magana ce ta gaisuwa ba yau, abin da ya kani abu ne wanda aka yi ban ji daɗinsa ba.
Na'am yaya. Ya me aka yi?
A dalilin soyayya take Hajiya Rabi ta je za ta yi ta'adi. Wato ba soyayya kike na ai rai ba, soyayya kike yi ta a mutu. Yanzu ga 'yar uwanmu ta ɗebi ƙannanta sun je gidan wannan Musa Musan da kike so. Za su babbake gidan, aka tare aka hana su a unguwa.
Inna lillahi.
Ke kuma kina nan kina soyayyar banza da tawafi, za a je a kashe rayuka ba rai ɗaya ba.
Inna lillahi.
Aba Hajiya.
Musa ɗan Malam.
Ke kuma abin da kuka yi ban ji daɗi ba. Kamar ki da hankalinki da komai ki ɗebi yara ku je za ku ƙona gida don saboda abin da ake yi ba ku ji daɗi ba. Ai maslaha ake yi. In abu ya taso, in zuciya ta ɓaci, ai hankali yana nan bai gushe ba. Ya za a yi ki ce za ki ɗebi yara ku je ku ƙona gidansu? Ai ba zai yiwu ba. Hajiya, wannan soyayya take ita ta jawo ta haddasa wannan fitina. Ni nawa ganin Hajiya ki fidda wannan soyayya a ranki gaba ɗaya, ki ɗauke ranki in ba so kike a yi ta mutuwa ba. An fara fa kenan. An fara fa kenan. Za a kashe rayuka ba rai ba.
Yaya, duk ta kwaɓa magana nan wannan yarinyar. Zuwan ta garin nan ta je ta kwaɓa mun magana da abun mu ya tafi, komai komai an samu fahimta. Komai ya laushi. Jiya da kurin zuwan kama kayan ɗaurin aure kama kaman alin ya gaishe ka a matsayin uba, a matsayin kuma iyaya kuma. Daga dire ta garin nan ya ta kwaɓa abin nan gabaki ɗaya yaya.
Ni wallahi ban ji daɗi ba Hajiya. Ni yanzu dai ni ne babban wa uba. Iyayenmu sun mutu. Ni ne uba kuma za a jawo min rigima. Yanzu waccan ‘yar uwa tasa da ta ci min mutunci, a ce kuma mu haɗa zuriya da ita, haba Hajiya, ga ƙannenki har sun fara ƙoƙarin sai sun je sun ƙona gida da iyalin gidan gaba ɗaya saboda wannan soyayya da kike yi.
Musa ɗan
Wannan ai matacciyar soyayya ce ba rayayya ba. Wannan soyayya da kike, dan Allah ki fidda ita daga ranki, duk kowa ya zauna lafiya.
Duk fa wannan soyayya take ita ta ja mana tashin hankali.
Duk wannan ta jawo ta kwaɓa magana daga zuwan ta kwaɓa magana yaya. Ya ka ƙyale su. Wannan magana fitar ga zuciyarka na wannan hayaniya duk za su yi su gama yaya lokaci guda ne. Yaya.
Hajiya, Hajiya, a yi tunani. Hajiya, har yanzu fa da hankalinki a jikinki, ba wai mahaukaciya kike ba. Lafiyayya kike fa, ba marar lafiya ba. A ce kina yin abin da zai dawo a dinga tashi hankali. A dinga tashi hankali na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. In ka ji can wutar ka kashe, sai a kunna wata. In na kashe waccan wutar, sai a kunna wata. Ni yanzu duk kun dama min ƙwaƙwalwa, na rasa ma inda zan sa kaina. Irin haka wannan shine ɓata zumunci.
Kwarai da gaske yaya, ka faɗi magana sosai kuwa. Babu wanda yake goyon bayan wannan al'amari. Mutane ba su da mutunci, ba su san kiman babba ba. Kina gani fa a gaban ki fa aka je aka ciwo yaya mutunci. Inda sun san kiman babba, ya kamata su je su ciwo yaya mutunci? Fi sabilillahi, wannan kada bai ishe ki izina ki ce kin fasa ba.
Ke Rabi, ki kiyaye ni. Don me zai sa ki je gidansu to? Me zai sa ki je gidansu? Me yasa kika je gidansu? Ka sa ta ɗaga yaya hankali kullum. Eh?
Hajiya. Ta yi da ke a bar wannan magana soyayya, ba soyayya ce ta Allah da Annabi ba. Kinki shi isa ta ce za ta je ta yanke hukunci. Kuma yanke hukunci cikin fushi ba shi da daɗi. Ta'adi ake yi yanke hukunci cikin fushi. Ransu ya riga ya ɓaci akan magana ki ne ke lalle kina son wannan yaro. Yaro ɗan cikin ki hajiya. Haba hajiya.
Yaya.
Haba hajiya.
Yaya.
Ɗan cikin ki.
Yaya. Yaya, ku tausaya mu yaya. Ku tafi zuciya ta yaya.
Wayyo Wayyo Allah.
Ku tausaya mu yaya kan shi wani hali yaya.
Kina nan akan
Wannan kutukullan ita take haɗa wannan basifar wallahi.
Ke fa kin haifi yaron nan fa.
Yaya, shekara 2 ɗanta ya bashi, ita kuma shekara nawa ta bashi?
Hajiya ta so mazautuwa ne a
Wallahi ba haka ba ne, shi fa wannan mijin na fa nake son aura fa shekara 2 fa i bashi i ba wancan. I ba wannan Ismail i.
Ya Allah.
Kaga ya girme shi ko?
Ya girme shi lallai.
Yaya kana ga ta munafukai yaya.
Ya girme shi, ke kuma kin girmi Musa. Musa yake ko?
Ya ba komai ya shi ce ya ji ya gani.
Shi ya girmi ɗanki da shekara 2, ke kuma kin girme shi da shekara nawa? Yanzu Rabi, kina tsammanin a kintata Hajiya ta ba wannan yaron da take so da aure shekara nawa?
Musa ɗan malam.
Za a lissafa, za a bi diddigi. Kai a taƙaice ta bashi shekara ya kai 30 ko 20.
Allahu akbar.
Yaya, ƙarya take yi.
Akbar.
Ya ta raina ni wannan yarinya wallahi.
Hajiya, aure ba a yi haramun ba, amma rashin mutuncin da ya shigo cikin auren shine muke gudu. Idan an ce aure babu haramun, amma rashin mutuncin da yake cikin auren mu shine ya taɓa zuciyarmu. Yarinya ta zo ta ce mutunci, Rabi ta je gidansu za ta ƙona. Kya ga rashin mutunci ya shiga cikin aure, aure babu shi.
Musa ne, Musa ɗan malam. Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kar ku taɓo shi.
Barka da zuwa.
Yau
Sannu da zuwa.
Baba, ina yini?
Lafiya lau, Ina gajiya, Lafiya lau.
Muna lafiya. Ya gida? Ya hidimomi?
Na aika na ce Malam Musa ya zo, ashe kai ne?
Eh, ni ne baba.
Allah mai girma.
Ai an gaya min ne na ce to ba zan kasa a gwiwa ba, gara in zo.
Eh, ka yi ƙoƙari, ka kyauta wallahi.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai ni lafiya lau.
To alhamdulillah.
Ina ganin fuskarka. Na ga fuskar mutunci da girma.
Gaskiya ne.
Amma kuma magana auren ƙanwata da kake yi. Magana auren nan ya tashi hankalin 'yan uwanmu da nawa da naka.
Taɓo shi, kar ku zunguro.
Malam Musa.
To ai dama su nake jira a zo a yi magana ta fitowa in fito a zo a yi. Shi yasa nake so dama da abin a kawo ƙarshen sa. Lafiya dai ko?
Malam Musa, ƙarshensa da za a kawo.
Eh.
A dalilin wannan aure da ake so a ƙulla, ni nake so in ƙulla, ni ne babban wa uba.
Haka ne.
To abin ya zama tashin hankali, Malam Musa.
Billahi na ne.
Malam Musa.
Ina jin ka baba.
Wannan abu ya zama tashin hankali.
To Allah ya kiyaye.
Magana auren nan muna santa, aure abin ƙauna ne.
Haka ne.
To amma duk ya zama tashin hankali.
Allah ya kiyaye.
Ko ina da naku gidan da namu gidan duk komai ya ruɗe. Saboda haka ni nake ganin a matsayina na babba nake so in ga na kashe wannan wutar.
To.
A yayyafa mata ruwa. Tashin hankali da ya taso a naku ɓangaren da namu ɓangaren. Wanda a kashe wannan wutar kowa ya huta. Wannan aure, Malam Musa, ba zai yiwu ba, a yi haƙuri don Allah.
To baba, shi lamarin ka ce ba zai yiwu ba, ai abu na Allah ne, a hannun Allah nake nema.
A daure. Na'am.
Ba a hannun mutum ba ko kuwa?
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kuma su suka nuna suna ƙaunata, kuma aure ne, ba fa fajirci za a yi ba, harka ce ta aure. Raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Musa. Malam Musa, na ji daɗin kalamin nan naka. Ina daɗa girmama ka, ina daɗa jin daɗin kalamin nan naka, amma dan Allah, dan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A daure a kashe wannan wutar, a yi haƙuri da wannan magana aure.
Gaskiya baba, tun da abin ya riga ya zama haka, kun fi son mu rinka keɓewa gefe muna ɓuya muna yin lalata.
A'udhu billahi minash shaitani.
To haka ne mana.
Bismillahir rahmanir rahim.
In ba so ake mi lalata ba, addini bai haramta ba, bai hana ba.
Malam Musa, a dalilin ka fa ɗanta abokinka kenan ya bar garin nan, yanzu an neme shi an rasa, an rasa ma ina yake.
A to.
A dalilin ka ne kuma.
To yanzu wannan ai shi yasa kansa. Ni kuma yanzu ba gani ba, ina cikin iyayena, ina jin ɗumin su da kuma da ƴan uwana. Ai duk wanda ka ji an ce saki saki, to ba wutar bace, a sakan ma. In ka ji mutum yana wuta, ba wasa bace, a sakan masa.
Ka san komai ina da sanadi, Malam Musa. To yaron nan ya bar garin nan saboda sanadinka.
To.
Ka ce kana son auren uwarsa a matsayinsa na abokinka.
To.
Yau yaron nan an neme shi an rasa.
To shi ya jiyo su wai mahaukaciya da ta yi sautu.
Malam Musa.
Gaskiya baba, magana ta domin Allah.
Ina don Allah dan Annabi ka taimaka mana ka kashe wannan wutar, ka haƙura da auren nan.
Wallahi gaskiya baba, in ba mutuwa ta yi ba, ba zan haƙura da auren nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa
Sai dai in mutuwa ta yi. In ko ana bin mutum ma kabari a aure shi, zan iya bin ta a yadda ƙwarai kuwa.
Sai a bi ta?
Sai in je a sa mu tare.
Malam Musa, wannan wace irin ƙauna ce haka?
Dan in gaya ma ina ƙaunarta ne, zan iya bin ta kabari.
Inna lillahi wa
To menene? Nawa aka yi?
Malam Musa, anya ko ba malamai ka shiga akan yarinyar nan ba?
Me ka gani?
Ita ma fa haka muke fama da ita ta baka.
To so ne kawai. Magana ce kawai, ka san ita magana. Zarar bunu in ka watso ta, in ta yi wa mutum daɗi sai ya ji daɗi. In ka gaya ma fara haka baka, in ka gaya masa sai ya ji daɗin ɗacinta.
Ga ƙauna a tsakiya ta samu da kai da ita.
Eh, Kwarai kuwa.
Amma kuma zagayen 'yan uwa gaba ɗaya da namu da naka duk kowa baya so.
To Allah yana so. In su ba sa so, ni ina so. Shikenan kawai.
Allahu akbar.
Duk wanda ya ce baya son magana auren nan, ba ni da maƙiyi a duniya kamar sa.
Ni baƙi nake ba.
To haka ne mana.
A'a, tsaya ka je. Kai daga jin lafazina ka san baƙi nake.
To a ƙyale nin aure ta ma.
Amma wuta nake so a kashe.
Kai yanzu baba, tsakaninka da girman Allah. Allah yana jin mu, yana kallon mu. Dan Allah dan Annabi, yanzu aka kama budurwa yar 17, ba za ka karɓe ba?
Tuni?
Ina?
Tuni?
To kuma yar 17 fa, yarinya yar dima-dima.
A'a.
Ba za ka karɓa ba?
Ai tofan rai ne.
Na?
Karɓar ta ai tofan rai ne.
To ni ma tofar ta ai tsirar rai ne.
To amma kai naka fitina zai jawo.
Ni ba fitinanne ba ne.
Kai ba ruwanka da fitina, na yaba da hankalinka.
To sai na yi.
A zagayen 'yan uwanmu gaba ɗaya abin ya zama tashin hankali.
Su je su tada hankali dan Allah, su je su duk wanda ya ce yana yi da ni ina yi da shi, wanda ya ce baya yi da ni wallahi ba na yi da shi.
Kai tsaya.
Duk matsayinsa, ko gwamna ne yau ya wayi gari ya ce baya ƙaunata, wallahi ba na son sa.
Kai tsaya.
Ko sarki ne ya ce yau baya ƙaunata, wallahi ba na son sa. Kai ko adana ni ka kai ko masu kuɗin garin nan za su taru. Na rantse da Allah, ko masu kamfanin simintin nan su ce ba sa ƙaunata, wallahi ba na son
Sarki fa su. Kai duk maganarsa a bata, sarki kace.
Kuma wallahi ka zage ni zan rama.
Sarki fa kace.
Banda kunya ne ma. Dan yau ne Allah ka sake ka zagen.
Wannan auren ba za a yi ba.
Zan ambato sunan Hausa in zaga.
Wannan auren ba za a yi ba.
Hausa
ba kuma za a yi ba, zutsiyarka. In kai ɗan zamani ne, ni ɗan da ne. Ka je mu zuba ni da kai. Tsoronka ake ji? Zamanancinka ina da 'yan zamani a ciki wanda za su tattaka ka a nan su yi rugu-rugu da kai.
Wallahi zan ambato sunan Hausa baba ku in zage.
Hausan?
Eh.
Hausan?
Eh.
Ashe baka da hankali?
Ko in zagi Ma'azu.
Sai dai ka zagi sunan wanda aka to bari dai ni ma kan daga ta taka mu yi saban gaba ɗaya.
Ma'azu tsohon kansila.
Musa ɗan Malam.
Ina wannan ballagazar matar mai shegen yawo, ko in ce matsoraciya, uwa sani take zan zo take barin gidan.
To, ikon Allah, ke kuma baiwa Allah sai ki shigo gida ko sallama babu.
Na shigo babu sallaman, kina da abin da zaki yi? Kin san ke ba sarar yi na bace ko uwarki nake nema ba ke ba. Dan ke din ma ban tantance ba wace ce a gidan. Har ki min iskanci kin ji?
Musa ɗan Malam.
Ko sai kaya ne bai yi miki ba.
A hau uwarki tana da kayan da za ta siyar in siya. Na ce uwarki tana da kayan da za ta saro ma in siya. Jagwal ɗin da take kin zata ban yi ba. In iska matsiyata ko har wani kaya ne da ku da zan siya, ba kaya na siya ba. Munafurci ta hada da bala'i shine nake neman ta zan lullisa ta. Idan kuma ta zo ki gaya mata.
Kuma a cikin gida.
Zan fa wanka miki mari in kina yi wa uwarki rashin kunya, kar ki sake ki min, kin ji ko? Mamaki kike an zo har gidan? Sai ki ga uwar taki ta daina ɗauko abin da ya fi ƙarfinta.
Allah sarki, to in ta dawo wa zan faɗa mata?
Ban sani ba.
Kin san menene? Ina miki shiru ne fa kawai dan dai ke babba ce, kin girme ni. Ki yacce kika zo a salama ki tafi a salama. Amma wallahi da ba dan haka ba, ko dunguran nan da kika min ba rabuwa zan yi da ke ba. In ta dawo kawai zan faɗa mata kin zo.
Allah?
Allah.
To na mare ki, zaki rama?
Kika mare ni?
An mare ki. An mare ki nace, ko kina da abin da zaki?
Kin ga ina ganin darajar manya.
To kin taimaki kanki da kika ce kina ganin darajar manya, da ba kya gani da na karya ki kafin uwarki ta zo. Duk dangin ku babu wanda nake ganin darajarsa, daga babba har yaro, duka zan bi maza da matan nan sai na karya musu kashin baya, in ga da kafar da za a ke zuwa. Har jariri sai na bi na falla mai kashin baya, sannan hankali na zai kwanta. Mayatattu masu nacin auren mutane. Ke ma dai Allah ya sa ba irin abin yan babar daki zaki ba, tunda kin yi kwantai ki dinga bin saurayi kina dole sai kin aure shi, gwara ma ki auri wicket hankalin ki ya kwanta. Kowa sai ya ji a jikinsa.
Rai kai nake buri ba za na so
Ba ruwana da yawon Wani iska ga ta nan ta da kuma a haka za ta shiga gidan, uwar ba za ta mata magana ba. Sannu da zuwa sojan haya. Yar iska, baki ma kwana a gidanku ba har na zo tun ƙarfe 8 nake nan. Kin yi wa kanki kiyamar laili da kika dawo da wuri. An yi check out ko? Daga can inda kika tafi ko?
To. Baiwa Allah, ke kuma wace ce? Daga wani ɓangare kika zo, faɗa mu?
Daga ɓangaren su Musa dan Malam nake, inda kuka tafi kuke tunanin kan wallasa ne kuka je za ku yi ta'asa, daga nan ɓangaren nake.
Okay. To ai kin zo daidai inda ya dace. Yanzu menene, me faru? Kin zo ɗaukar fansa ne?
Zuwa nan in ja miki kunnen kar ku ƙara zuwa.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan kika ƙara ɗora hannunki a jikina. Already dama kin gane ni 'yar iska ce.
Na sani.
Kin gane? Ina tunanin idan muka da ku kika ji a jikinki kika gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne ba, za ki fi fahimtar me nake gaya miki.
Ba tsoron mi faɗan nan nake ba, amma ranar da za a yi faɗan yana zuwa. Kina tunanin yar bana bakwai ce ke ko? To ni ma tsohuwa ce yar bana bakwai, amma yanzu ba za mu haɗa jiki da ke ba saboda soja haya ce ita, ta ji a jikinta.
To shikenan, duk dai na ji me kika zo faɗa. Kuma duk na riga na ji, to sai ki kama hanya ki tafi yar dangin su Musa dan Malam. Ni wallahi ba a zuwa a yi min wani, in gaya miki, na rantse da Allah. Kuma sannan duk kin faɗi maganganun ki, na ji me kika ce, kuma ki sani wallahi tallahi nan gaba ma za mu ƙara dawowa, kuma idan muka tashi dawowa za mu zo muku da salon da ba ku san irinsa ba. Aje.
Ke sha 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 su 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 a wajen barikin zaki kafa wannan dokan, ba a dangin su Musa dan Malam ba. Yanzu dai na gaya miki, kin ji ko? Kin gaya min dokar ki, na gaya tawa ko? To tsakanin mu da ku za a tantance dan iska, muna jiran ku, soja haya banza, soja haya wofi, a je a yi aure an gagara, sai dai a yi nan a yi nan.
To aure Allah na tuba, astaghfirullah, ku da kuka zaɓe shi ku za ku iya. Mu da ba aure muka zaɓa ba, gantali muka zaɓa a titi, tsohuwar banza. Kuma wallahi sai mun da duk da masu na ma daina jin tsoron duk da suka ce a da za a ƙara koma yar iska.
Ke yarinyar nan, ba magana nake miki ba?
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa.
Zo ki tsaya. Ana miki magana kina tafiya kan karɓar banza kan karɓar wofi, ko baki san da ke nake magana ba?
A'a, yanzu da kika janyo wannan san da wasu kike magana.
Ai dan ki san da ke din nake shi yasa na juyo da ke. Ke ce sojan hayar da aka ɗauka kuka je gidan su Musa ɗan Malam kuka tafi fitina ko? To kanwar baban Musa ɗan Malam ce ni, kuma duk abin da kuke nema kun tara kun samu, wato ke ba za ki yi aure ba. Sai dai a zo a ɗauke ki sojan haya a nan, a ɗauke ki sojan haya a can, ku tafi kuna ta rashin kunya ko? To wani ɗan iskan ne zai aure ki kina zuwa kina sojan haya? Ya aure shi idan baya nan ki tafi sojan haya ki kashe mai ƴan uwa.
Ai ni baki burge ni ba, ai bai kamata ke a ce ke zaki zo ki magana ba, su za su zo su magana ba ke ba.
Ke sha sha sha, kanwar babar Musa ɗan Malam ce ni, kin ga iyayensa sun wuce su zo su yi magana, sai dai ni.
Ha, ni ko da sai sun wuce su zo su yi magana, tun da har ke da muka je ƙona gidan babu ke kika sa kafa kika gudu, ai da na so a ce da ke da sai mun cinna gidan wuta kowa ya rasa kansa, kuma biki san wani abu ba. Babu wanda ya cuce ni sai shashashan wayanda muka tafi da su. Na so a ce sun ban na ƙona gidan suka ce wani wai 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 kai.
To su ne shashasha ko ke ce shashasha, tunda da kika je ƙone konen baki tantance ba da wa da wa kika gani. Ai ni da kin gani da tuni na halaka ku wallahi. Dawowa na yi na samu labari, shi yasa nake bin ku ɗaya bayan ɗaya ina jawo kowa kunni.
A'a, kike bin da wanda ke bi, ai ni ne ba forever da yake ma biki ma san ki isa ki san a inda nake ba. Hanya kika bi kika bani, inda kin cika cikakke maka kunya, ai inda nake zaki je.
Ba zan iya zuwa gidanku ba. Ba zan iya zuwa gidanku ba tunda takamaimai ban san a inda kike ba. Kullum a titi nake ganin ki kina yawo. Kin ga ko in tafi neman gidanku, ni ba shashasha bace zan tafi neman gidanku. Saboda haka in dai ku ƴan iska ne tijararru masifafu marasa kunya waɗanda suke neman su bakunci lahira da kokon dambu a kansu, ku ƙara komawa. Ki ga yadda za mu yi a karo na biyu. Ni ba ni kika tarar ba, yaya kuka tarar?
Ki bani address ɗinki mu zo har cikin gidan naki mu ƙona ke fa, ke ɗin ma biki wuce a ƙona ki ba. Ai mu ya kamata ya nema daidai da ugunsa, ba wannan tsohuwar ba.
Au, neman miji kike shine Musa dan malam zai kwashe ki? Ai gwara ya mutu da ya aure ki. Kike wani wai daidai ku.
Eh.
Ita wannan guzumar ki gaya mata, ai mu tuntuni muka ce ba ma son auren, da mu muke son auren mu za mu fara zuwa muku mu tada fitina. Amma kun ga da yake ba ma so ba mu kula ku ba, ita ta janyo kuka ji.
To ai biki san wani abu ba, shi kansa Musa dan malam din bai ishe ni ba, ballantana wata ke. Ke dan Allah dan Annabi ki dube ni ki dube ki. Yo koko kawai aka haɗa an ba suna tumaka mu sake a nan gurin ba. Kuma babban bakin ciki na da ba ke ce a cikin gidan nan ba, na da wannan kutakan a ciki.
Gidana kike nema?
Eh.
Za ki kona? To sai zuwa na biyu. Idan na ritsa ki a lungu na miki duka na farfasa miki wannan shegen baki na rashin kunya kika ji a jikinki, sai ki je ki kona gidan nawa.
Wai duka da ki dawo a gwada mana. Mu ware launi a duba a ga da ni da ke waye fi. Ki yi gaba? Ki dawo in gurza kanki a nan gurin in ga mai tare miki. Mun haɗu a titi, ashe ƙaryar banza ke, ki je inda nake mana. Dan ma kin same ni a daidai.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan
Na lafiya.
Yanzu kake tafe?
Yanzu na taho wallahi, domin haka.
Musa ɗan malam.
Yara sun yi rashin hankali.
Eh, gaskiya.
Abin da aka yi a gidan nan jiya jiyan nan ban ji daɗi ba. Da a ranar ma na so in zo, wata shi'uni ya tsare ni. Da a lokacin zan taho, ai abu ne wanda yake ya kamata a zo a ba da haƙuri. Ni kaina raina ya ɓaci abin da yaran suka yi. Ka san yaro ta kyau take, kyau take ba ta ƙarko.
Gaskiya ne.
Ban ji daɗi ba, sun riga sun aikata, da na sani ba zan ba su su yi ba. Saboda haka na to in ba da haƙuri, in ba dan yaro ba. Ka to da fetur wai ka zo gidan mutum za ka ƙona rayukan da suke cikin gidan saboda wannan dalilin aure, ai yara ba su kyauta ba. Sun zo da fetur sun ce wai za su ƙona gidan saboda kawai ɗan malam ba zai auri hajiya ba. Shi kuma ya dage sai ya aure ta. Suka ce bari ma su zo su ƙona gidan. Ai ban ji daɗi ba. Ni kaina na same su, na yi masa inda nake shiga ba nan nake fita ba akan magana sun zo za su ƙona gidan. Rayukan da za su ɗauka a gidan nan da sun ƙona, da ba a hana su ba. Ai ba a san adadin rayukan da za a ɗauka ba.
Gaskiya ne Alhaji. Hakika abubuwa ba su yi daɗi ba. Kuma lallai kan ba su kyauta ba.
Sun yi ƙuruciya.
To amma abin da nake la'akari da shi shine cewa maganar ƙona gidan nan da suka zo. Sha'anin nan fa ya fa riga ya ɓaci. Domin dai maganar nan fa ta yi gaba. Domin ni ga yadda na ji suna cewa ba za su yadda da wannan al'amarin ba sai sun kai ƙara, kuma sai an je kotu. Sai eh, ƙwarai kuwa, abin da suka faɗa kenan. Kuma ka gani ba ƙarfi gane ni a cikin sha'anin gidan nan ba. Ba ni ne mahaifinsa ba. Auren mahaifiyarsa kawai nake. Kaga ba ni da wata magana mai ƙarfi a ciki. Amma dai sha'anin nan fa duk inda kake zaton sa to fa ya kai ya kawo, sai dai mai sauraron kuma abin da suka aikata na magana tafiya kotun nan.
Yanzu ba za a bar magana kotun nan ba? Abin fa da na hanzarta in zo in yi in ba da haƙuri kenan fa.
To Alhaji, mutum yana iya yin tsaho ya wuce inuwarsa ne?
Algaba ta malam. Ƙonuwar da suka zo za su yi ba su ƙona ba. Me kuma na zuwa kotu?
To.
Ba a ƙona ɗin ba aka hana su. Sai dai a daure a harhaɗu gaba ɗaya a ja musu kunne. Ni can na ja kunnen nasu kamar zai tsinke. Saboda wannan abin da suka yi.
Alhaji, Alhaji, Alhaji.
Na'am.
Wato abin da yake da akwai a cikin harkar nan. Ni fa rawar nan da kake so in taka, ni fa ban isa in taka ta ba.
Ye?
Eh, amma waɗanda suke da ruwa da tsaki kan abin da za a iya magance wannan, in Allah ya yarda ka haɗu da su, in ya so ku maganta.
A'a, Kaga.
Amma ni fa sha'anin nan ya fi ƙarfi na.
Ka kawo shawara mai kyau.
Yawwa.
Cewa a samu 'yan uwansa wanda suke za su maganta.
Yawwa.
A ina suke?
To can za ka je bakin gangare.
Eh.
Eh, can in ka je bakin gangare gida na farko mai kallon kaɗin nan, to nan ne gidan wan mahaifiyarsa. Su ne suke da haƙƙi a wannan maganar, amma ni kaga.
Can gangare gidan su kuta yau?
Eh.
Nan ne?
Eh, nan jikin gidansu katangar su Eh.
An gama. Su suke da ikon.
Eh.
An gama yanzu kuwa.
To shi kenan.
Can zan dosa.
To masha Allah.
Kotu?
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Wannan irin magana?
A'a, kotun ma ba ta kusa na ji sun ce za su kai. Abin nan fa sai dai kawai Allah ya kyauta.
Kotun ma ba ta kusa ba? Yanzu canza ni. Allah gafarta malam.
Madalla Alhaji.
Allah gafarta malam.
Allah ƙara girma.
Amin, amin.
Sauka lafiya.
Na gode.
Ka lafiya.
Na gode. Na gode. A gaida mutan gidan.
To insha
A gaishe su. A'a. A'a. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
To sauka lafiya.
Na gode fa, sai an jima. Sai an jima, gafara, gafara.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan wana. Musa.
Masu neman kaya kar su taho ba ma.
Musa ɗan malam. Musa ɗan malam.
Yawwa.
Ke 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 uwar yawo. Uwar biye biyen malamai, ina zaki? Na sha zuwa bana samun ki, yanzu kuma shine na haɗu da ke zaki tafi yawon bokayen da na malamai irin na yaye ki ko?
Wace ce ki? Ni ban gane ki ba.
Baki gane ni ba.
Ban ma san ki ba.
To zaki gane ni kuma zaki san wace ce ni. Amma dai kin san kina da wata guzumar yaya ko? Mara hankali mai ciwon hauka, wacce ta nace tana son Musa dan Malam. Kin gane ni yanzu? To daga dangin Musa dan Malam nake. Shine na zo in ja miki kunne akan dangin ku, ku fita daga cikin harkar mu saboda mu ba ma son wannan aure.
Ai na gane. Yanzu na gane daga inda kika fito. Na gane. Ashe ɗaya daga cikin dangin waɗannan mahaukatan ne. Eh, na gane. To bari ki ji in gaya miki. Ai mu da kanmu ba ma son wannan auren. Me za a yi da wannan auren? Me za a yi da wannan auren? Kurin so ake a lallaba ta lallaba dan gadon da mijinta ya mutu ya bar mata. Kurin a hau kai a handame, to ba zai yiwu ba.
Au daman yawon da kika tafi hauka kika je kika ƙara ƙarowa banda na dangin naku?
Mama baki
Mara hankali, banda abinki yayar taki da ta kashe mijinta don ta ci gado, ai shi yasa ba ma so Musa dan Malam ya aure ta dan haram zai ci, tunda halaka mijinta ita riƙe gadon. Take faca ka da shi a duniya ta nuna mutuwa, ai waye ce miki ana kaunan wannan gado har kike wannan zancen?
Wallahi kin ga baiwa Allah, zan jura komai amma banda cin mutuncin mahaifiya wallahi, dan ni ba abun kunya ba ne ba mu yi ta da ke a gurin nan. Zan jura komai banda cin mutuncin mahaifiya wallahi.
Sai kin zo kin dake ni zan tafi. Ai gwara ki yaga ni. Tunda Allah ya sa kin yi kwantai kin rasa miji sai yi wa manya rashin kunya, to iya wannan ya ishe ki, ba sai na bata lokaci na ina dogon bayani da ke ba. Duk rashin kunyar da zaki ba zai dame ni ba.
Kyale ta, ni ce daidai da ita.
Dama ai shi yasa na ce ta saurara da kwantanta ke sai mu dora daga inda muka tsaya.
To albishirinki.
Goro.
Ai gara ni. Duk wanda ya kwana ya tashi a nan unguwar ko kuma in ce a nan garin ya san cewa sana'a nake, neman kuɗi nake yi, kuma alhamdulillahi na tara su tunda Allah ya bani ina da gidan kaina. Amma ke kuma fa sai yawo bin haya kike kororo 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 kororo, tunda kike a rayuwarki baki taba bari ba balle haihuwa. Ni ku alhamdulillahi Allah ya bani na tara dukiya, sannan ina da gidan kaina, kuma Allah ya bani ƴaƴa.
To ke banda abinki, wannan tsukukin abun mai kama da zuciyar talaka zaki mun gori? Ai da in mallaki irin gidan nan gwara in yi zamana, kuma da yake baki da hankali ba a gorin haihuwa. Amma ni fa a tunanina da in haifi irin wannan tazubar din gwara ban haihu ba in yi zamana haka. Kuma yawon da kika tafi ai yawon nema ne, da yake ba hali kin dawo salin alin. To banda abinki, dan kin ga ana miki shiru, ke da kike tafiya ki bar ya kin tafi naki gararin yawon, ita ma tana nan tana garari, za a ƙara tara wani kuɗin a sai babban gida. Tunda na ce wannan uwa zuciyar talaka ce, ko kyauta aka bani gidan nan sai na farfashe shi na yi kiwon karnuka ba ma na kaji.
Ai dama makaho ya ce ido da wari yake, saboda ya lalaba ba ki da shi, ko taki ɗaya ba ki da shi. Wannan tsukukun gida da kika rena, alhamdulillah ina naki da taki ɗaya ban gan kina da shi ba. Sannan kuma da kika ce na tafi na bar ƴata tana abin da ta gan dama, to alhamdulillah ai ina da yadda har za ta yi abin da ta gan dama. Ke ina naki yar?
Ina naki yar?
Ai ni da yake Allah ya san ba na so in haifi irin taki bai bani ba. Tunda ni ba zuciyarmu iri ɗaya da ke ba, rashin zuciya ba iri ɗaya ba ne da naki.
Rashin zuciya ya fice naki, baki da abun yi fa. Yau kina wannan kofan gidan, gobe kina wancan kofan gidan, jibi kina wancan kofan gidan. Ki hada husuba a nan, ki hada bala'i a nan. Aikin ki kenan.
Shi yasa na zo ai yanzu zan haɗa miki bala'i in nuna ke ma baki wuce in haɗa miki bala'in ba. Ai wanda ya kai ya kawo shi yake haɗa bala'i. Ai da ba za ki iya haɗa ba kasa zaman gari kika yi, kuma da nake haɗa bala'in gani kika yi na shiga masifa, kullum ni ce a sama. Cin riba nake tunda na san me na taka.
Yi dole, tunda ai sai kunce ma sai an kunce a baki shi. To ni ko alhamdulillahi, shi mai arziki me zai tsaya yana bata lokaci da talaka? Talakan ma matsiyaci wanda ba shi da shi.
A kwancen da ake bani kin taɓa bani? Kin taɓa bani kwancen? Waɗanda fa dukiyar ta iske su shi suke ɗauko kwancen su kamun daidai da yayar taki guzuma ba ta taɓa ɗaukan kaya ta baki ba, tunda kin ga tsakanin ke da ita da akwai rata, in ta baki ma sun mata kaɗan, ke ma wanda kika je kika nemo in kin bata sun mata yawa, kin ga gwara ni in an bani cas wanda zai min aka ban.
Ai alhamdulillah, idan zan yi sadakan zani kunce kika ce ko, to ai na san waɗanda ya kamata in ba su suna nan bayan Allah, ba irin ki ba da baki da aiki banda tsiya da masifa da talauci ya miki katutu, ba abin da kike ciki sai bala'i da masifa, kina hada ki hada can ki hada can, sai in baki sutura ta ki je ki dinga bala'i da shi.
Ni ba zuwa na yin ɓata lokaci mu dinga wani dogon magana da ke ba.
Ki tafi can kai ki barbaɗa mana masifa nan da talauci, don mu ba ma gayyan tsiya, ba ma gayyan talauci.
Aku ku kuke gayyar tsiya tunda kika tsallake kike barin yarki tana nata barikin a nan, kika tsallaka kika tafi nema, ke ce tsiya. Kuma ni na yadda matsiyata ne mu, amma matsiyatan fa masu ƙarfin hali. Tunda ba mu tsallake mun tafi nema wani garin har an sako mu a jirgi an koro mu ba. Kin ji a jirgin ƙasa kika da ana tafiya a jirgin sama. To dai a yi a koma gida, kuma daman ba zuwa na yi mu ɓata lokaci muna dogon bayani da ke ba. Jawabi ne zan miki akan idan kunne ya ji jiki ya tsira, saboda na ga kaf a wannan dangin guzumar ke ce fitsararriyar da kike neman fitina, ni ma kuma a dangin mu ni ce ƙarshen fitina mu zuba.
Ai sai ki tsaya ki ji, matsoraciyar banza, matsoraciyar ofi. Ai da zan tona miki asiri ba dan yarinya tana nan ba. Da sai na tona miki asiri. Kin yi sa'a, za mu haɗu.
Haɗa dangi da su ma.
Zo mu tafi, zo mu tafi yan nan.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro mu zana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya gafarta malam.
Lafiya kalau.
Na ga alama ba a waye da ni ba.
Allah ban fuskance ka ba sosai.
Ba a gane ni ba.
Allah sarki. Ban gane ka.
Wato ni ne ɗan uwan Hajiya Hafsat wadda suke magana aure da Musa ɗan Malam.
Malam.
Allah gafarta malam.
Da duk baka zo nan ba ma yafi mini.
A a a.
Tun da ka kama sunan Hajiya Hafsat sai dai na ji duk gaba ɗaya ma ba na son ganin ka.
Wato
Yo danginka da suka nemi su je su kashe min dangi, haka ake yi? In ba ku da hankali yanzu zan koya muku hankali.
Allah gafarta malam.
A'a, dakata malam.
Da Allah ka tsaya.
A'a, ba zancen dan Allah tsaya ba ne. Ran mutum, ran mutane, ba ma ran mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
To ai
Ku kona saboda babu hankali, babu komai, ba tunani.
Yara Tsaya.
Malam, a'a, ta kai kai.
Yara sun so su yi rashin hankali. Mutanen unguwa suka hana su, Allah ya kiyaye ba a yi ba. Saboda haka na je can gidan inda Musa ɗan Malam yake. Na yi sallama, mutumin nan ya fito ya ce ba shi ya haife shi ba, uwarsa yake aure kurin. Saboda haka na ce kwatanta min inda waɗanda suke jami'ansa suke in zo in ba su haƙuri. Ni fa ba da haƙuri na zo yi na abin da aka so a aikata ba a aikata ɗin ba.
Yanzu malam, matsayi irin naka, ina ganin ka aƙili mai hankali, malami, ga furfura, ga komai, ga girma Allah ya baka.
Alhamdulillah.
Amma a rasa duk wani wanda za a binne sai a turo min kai.
To ai
Dan in ga girman ka.
Dalilin ta'adin da aka yi aka turo ni don manya da manya, gemu da gemu su yi magana. Don wato idan muka ce har yanzu dai yara za mu bari sai a ta harkar ƙuruciya.
To ai duk da wannan abin kalaman da kake yi, irin rishin hankalin da kuka yi da wauta da rishin lura da rishin tunani duk gaba ɗaya kuka haɗa kuka yi shi, kuma yanzu kai ka lallabo ka ce ka ba da haƙuri akan me?
Allah gafarta malam, ka gyara kalaminka. Ka ce kuka ce wai kuka yi rashin hankali, yara dai suka yi, amma ni a dube ni a girma na irin nawa shekaru a ce wai mun yi rashin hankali, ai an yi kuskuren magana, a gyara don Allah.
To gyaran ta kawai Mu haɗa a kotu. Shine kawai gyaran ƙwarai kuwa.
Malam Muhammadu.
Kurin mu haɗa, a'a, ai ba zan ce wannan gyaran ta kawai mu haɗa a kotu. Alƙali duk abin da ya yanke mun zauna da 'yan uwana kaf.
Ni fa maganar nan taka ta yi min nauyi. Ba zan iya ɗaukan ta ba, mu haɗa a kotun nan. Don Allah a gyara ta. A yi sassauci. Shekarunka da shekaruna ya isa a ce mu dankwafe yara. Kaf ka dankwafe Musa, in dankwafe Hajiya Hafsatu. Dama ni aure babu shi.
Ya ke
Ni ne maɗaurin aurenta, kuma aure babu shi, babu alamarsa. An kai na tona rami na binne magana aure.
To, na ji ka binne magana aure, saura magana toye mutane, ƙona mutane da za ba.
Ai ba ƙona Eh?
Haɗa a kotu. Eh, duk abin da alƙali ya yanke.
Duk maganar nan da na yi.
Ba abin da ya sha kaina.
Mu haɗa a kotu?
Eh, mu haɗa a kotu.
Malam Muhammadu.
Kai kai.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kotun nan sai an je? In Allah ya yarda ba za a je ba, a san abin da za a yi. Akan magana wannan da bata kai ta kawo ba, ƙuna ne za a ƙona rai ba a ƙona ba, Allah ya kiyaye. Kuma a ce har yanzu wai sai an kai mu kotu? In Allah ya yarda ba za a ba. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare, aure kuma babu shi ya ƙare.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya ƙage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya ƙage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina ƴan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke.
Ka rabu da basir.
Duk nisansa.
Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka. Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.